Gurin abin da muke kira ga sarakunanmu, abin da muke kira ga hakimanmu, dan ƙofar kowane gida ko ƙofar kowane sarki akwai masallaci ko babu? Dan Allah kowane sarki yawa kansa adalci, ya nemi wani malami masanin hadisi a rinka karantar da Riyadu Salihina. Kuma sarkin ya zauna shi da dukkan hakimansa da dagatansa. Idan a ƙauye ne, hakimin ƙauye ya zauna shi da dagatansa, shi da na kusa da shi, mukarrabansa, fadawansa. Idan a gari ne inda ba hakimi ba, dagaci ne, shi ma ya zauna. Kofar kowane hakimi akwai masallacin juma'a. Kofar kowane sarki daga cikin sarakunan musulunci akwai masallacin juma'a. Dan Allah su sanya Riyadu Salihina a rinka karantar da su da al'umma. Dan Allah a rushe al'ada da maguzanci, a koma musulunci tsantsa. Wannan maganan tana da zafi, amma dole ka faɗa wa mutane don kai musu gata. Dan gatan ka shine ka bi Allah, gatan ka shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi inda zaka rayu shekara 100 a duniya kana bin al'ada, kayi hasara in ba ka koma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me za a yi maka? A yi maka kiɗa, a busa algaita, a yi tambari, kuma ka mutu. Dama can an yi wa wani ya mutu, sai me? Idan gwamna ne, a yi bushe-bushe, a yi jiniya, ana turawa, ku kauce, gashi nan His Excellency zai wuce, sannan ka mutu. Dama can wani ya mutu. In shugaban kasa ne ma haka, in minista ne ma haka, in chairman na lokaci ko ma waye ma haka ne. To dan me mutum ba zai ba Allah ba? To kaga a nan gurin dole sai mutane sun koma abin nan. Yanzu wai malamai ne fa zaka ga sun shiga gidan rediyo suna kare sai an durƙusa wa sarki, sai an durƙusa wa malamai, sai an cire takalmi idan an ga mahaifi ko suriki. In ka taho daga nan gurin kana bakin titin nan, sai ga mahaifinka, abin da surikinka zai wuce ta ƙofar gadon kai, sai ka ɓoye. Shi ma in ya ganka sai ya ɓoye. A'a, me wannan kuma? Duk waɗannan al'adu ne, sai mun koma addini tsantsa. Al'adu ne waɗannan, sai mun koma mun bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsa. Wannan durkushi durkushen wallahi kauyanci ne da gidadanci. Yana da wahala ka ce zaka yi wa mahaifinka wannan lokaci guda ya iya fahimtar ka, sai ka bi hanyoyin da suka dace, amma dai ka tabbatar cewa abin da kake ɗin nan ba addini ba ne ba, kuma ka tabbatar ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila ka iya faɗa mahaifinka wannan, ya yi fushi da kai, ya la'ance ka, har ma ya tsine maka. Wallahi tsinarsa ba za ta kama ka ba. Allah ba azalimin sarki ba ne ba. Su iyaye a ƙasar Hausa wai tsammani suke da ɗa yana da gaskiya da baya da gaskiya, wai in dai suka ce Allah tsine masa, wai shikenan sai kuma Allah din ya tsine masa. Ma'ana su suke ba Allah umarni, tsine masa ya Allah, sai Allah ce to na ji, na tsine masa. Jahilci ne ai. Ko da ɗanka ya yi laifi na gaske, idan ka tsine masa cikin ɓacin rai, Ubangiji na jinkirin karɓa, baya ansa da wuri. Saboda me? Kila inda za ka gan shi cikin halin kakanika kai za ka fi kowa damuwa, laifin da ya ma ka manta. Mace ce yanzu yaro zai mata laifi, ta zazzage shi, ta dake shi, tana cewa tir da wannan da, ai kai dai ka haifi mutum amma baka haifi halinsa ba. Ta yi masa dukan sai ya ƙwace shi, amma bayan minti 5 inda za ta ji kukansa a makwabta sai ta ce wa mara ko neman izinin miji ba za ta yi ba, ta fito a yi bala'i da ita. Haka ba ta faruwa ko tana faruwa? Shine Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum. Addu'ar da mutane ke yi ta sharri ga 'ya'yansu da danginsu da sauransu, inda a ce Allah na saurin ansa ta irin yadda yake saurin ansa ta alkhairi, da an riga an gama da su, da yanzu ba kowa a ban kasa. Amma yana daga cikin rahamar Ubangiji gare mu, in mun yi addu'a ta alkhairi sai ya karɓa, in mun yi ta sharri sai ya ba zai karɓa ba, ko yayi jinkiri sai an ɗauki lokaci, kila har ka huce kai ta alkhairi sai ta shafe wancan. To wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Amma idan zaka faɗa mahaifinka, sai ka faɗa masa cikin natsuwa, cikin ladabi, cikin magana da ta dace, kuma ka kiwaci lokacin da yake cikin kwanciyar hankali. Haka in zaka faɗa mahaifiyarka, in ma zai yiwu kaga wani malami da mahaifinka girmama shi, ku tattauna, malamin ya fahimci haka, shi ya faɗa wa mahaifin. In ka same shi a zaune a gaban jama'a, kar ka ce salamu alaikum baba, barka da yamma. Ya ce a saboda mun je malam Ja'far ya karanta mana, Ja'far ya karanta a cikin Riyadu Salihin an ce ni ban ce da kai haka ba. In ka same su suna zaune a cikin dabar su, suna zaune ana hira, kaga akwai fitanannu masu ziga. Idan suna zaune sai ka koma daga gefen tabarma sai ka zauna, sai ka ce assalamu alaikum, ina wunin ku?
Ita assalamu alaikum din ita ce gaske, ita ce musulunci. Ina wuni kuma wannan al'ada ce, ba komai, ya halatta. Gaisuwar Hausawa ce. Da haka malamai suka ce, wai suke tattaunawa, suka ce kafiri ba za ka ce masa assalamu alaikum ba sai in shi ya ce, sannan ka ce wa alaikum salam. Suka ce amma da ina kwana da ina wuni ya halatta ka faɗawa ko ba yahude ne ko ba nasari ne ko ba, dan wannan gaisuwar Hausa ce. Ina kwana, ina wuni, an tashi lafiya, duk gaisuwar Hausawa ce. Amma assalamu alaikum fa gaisuwar musulunci ce. Ina fata an fahimta. To amma su yanzu galibi ina kwana ina yini dan aka damu da ita, ko sallamar ba damu da ita. Ka ce assalamu alaikum sai wayo kaga mutanen nan fa, mutanen wai mutanen nan. A gaskiya idan mutum wai dan Allah ku duba fa dai littafin Riyadu Salihin, waye bai taba jin sa ba? A wanda bai taba jin sa ba. Amma matsalar shine ko ba a karanta hadisan manzon Allah, ko kuma a'a ana karantawa dan neman tabarruki ba dan ayi aiki da shi ba. Malami da zai karantar da kai hadisi bayan ya ja ya fassara ya ji ya ci karo da abin da ya gina mutane a kai, ko da abin da ya taɓa ba da fatawa kan sai ce to amma fa wannan hadisin ba aiki da shi a mazhabar mu. Sai a wuce. Sai wannan dai kan sai dai a karanta dai a ji, amma mu ga yadda ake yi. Sai amma fa wannan hadisin ba aiki da shi, ko kuma eh duk da wannan hadisi ya ce kaza, to amma kuma kaza din ma ai shi ma yana da kyau. Haka malaman bid'a suke faɗa. Na sha ji a tafsiri.